Quwwata illa billah kanzun ne min kunuzil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Abu Musa al-Ash'ari yana yawan yana karanta ta, ya ce ya Abdullah bin Qais, me kake yi? Yace ga abin da yake cewa la haula wala quwwata. Yace kayi ta da yawa, ka ƙara ta da li'annaha fa innaha kanzun min kunuzil janna. La haula wala quwwata wata taska ce daga cikin taskokin aljanna. Sannan aka ce babu wani mutum da zai yi la haula wala quwwata illa billah face an tunkuɗe mai matsaloli matsaloli guda 70. Ƙarama daga ciki shine adna minha alfaqru, mafi ƙaranci shine talauci. Idan talauci ya mulmule ka, ka rasa inda zaka sa kanka, ka yawaita yin ta ka sha mamaki, ko kuma ki sha mamaki. To amma ba galibi suna ta yin ba sa samun komi. Menene abin dalilin? Mani'i ne tare da mutane. Mutum yana yin abu shi ma bai yarda ba, mu bai gamsu ba. Kana yin abu kana ta bari ka gwada. Wa za ka gwada? Ka gwada Allah? Ha, ina abu ya lalace daga nan. Saboda haka idan mutum ya yau, sai aka ce to a yaushe ake so ka yawaita yin ta? Ana so a yawaita yin ta la haula wala quwwata illa billah, ko yaushe a yawaita yi. Sai malamin ya ce inda aka fi so ka yawaita ta musamman lokacin da zaka shiga gida, ka fita ka dawo zaka shiga cikin gidanka, ka yawaita yin ta saboda samun kariya hissan wa ma'anan. Ya fito? Ko kuma ka hada duka. Masha Allah la quwwata illa billah. Duk lokacin da ka